Ma'aikatar Gidaje da Bunƙasa Birane ta Jihar Zamfara ta karɓi gabatarwar rahoton farko na aikin sabunta babban tsarin gine-gine da ci gaban birnin Gusau, Gusau Master Plan Update Project, wani muhimmin shiri da ake sa ran zai tsara ci gaban babban birnin jihar cikin tsari na zamani. Rahoton, wanda kamfanin masu ba da shawara Rida Consultancy ya shirya, an gabatar da shi domin bayyana hanyoyin gudanar da aikin, manufofinsa da matakan da za a bi wajen sabunta tsarin birnin. A cewar masu gudanar da aikin, sabunta Gusau Master Plan zai taimaka wajen inganta tsarin gine-gine, hanyoyin sufuri, filayen zama da kasuwanci da samar da ingantattun ababen more rayuwa da suka dace da ƙaruwar yawan jama'a da bunƙasar tattalin arziki. Haka kuma an bayyana cewa aikin zai taimaka wa gwamnati damar tsara ci gaban birnin cikin tsari mai ɗorewa tare da rage matsalolin gine-gine da ba a bi ƙa'ida ba da kuma tabbatar da amfani da ƙasa yadda ya kamata.
Tsarin hanyoyi da tsarin ci gaba dai wanda ya shahi muhalli na cikin jiha. Kamar yadda mai girma kwamishina ya muku bayani, abin bancin garin Gusau ya shahi wasu garuruwa. Kuma aikin dama wai an ce idan ka ƙi ka yi ma kanka tsari, to kamar kai kanka ka yi shirin ka yi hasara ne, ka yi shirin ka faɗa cikin matsala ne. To shi kuma tsari in za ka yi, sai ka yi shi tare da jama'a. To yanzu abin da muka ƙoƙari a yi shine a hito da wannan tsari na taswirar garin Gusau da kewaye, matsayin Gusau na kasancewa ta ita ce hedikwata ta jihar Zamfara, sannan kuma a yi abin tare da jama'a, saboda idan an zo wajen ɗabbaƙa shi, kamar yadda kuka ji an yi bayani baya, kada ya zo kuma ya zama wani abu mai ƙalubale.
Ma'aikatar Gidaje da Bunƙasa Birane ta Jihar Zamfara ta jaddada ƙudurinta na haɗa hannu da masu ruwa da tsaki domin tabbatar da nasarar aikin, wanda ake sa ran zai zama ginshiƙi wajen sauya fasalin birnin Gusau zuwa cibiyar zamani mai cike da tsari da ci gaba.
Da gaske suna ciki, saboda duk inda ka ga irin wannan, ko wata hanyar ruwa ko wata babbar wayar wuta, akwai sarari da ya kamata a ce tun daga wannan taswira da za a yi an ba da cewa bai kamata a yi gini daga waje kaza ba. Amma kun ji ko bayanin da aka yi baya, za ka yi doka, amma doka tana da sauƙin ka faɗi ga baki, amma an zo wajen ɗabbaƙa ta, to nan ne fa za ka ga son rai ya shigo. Ni ina son ƙara gidana alal misali, ko kuma ina so in yi wani abu, na duba na ga ƙila hotel nika so in yi ko wani abu da zan biɗa, amma babu inda hili yake da zan kai kusa da mutanen da nika son su sai wannan abin, sai ƙarƙashi wani wuri inda bai kamata a ce na yi gini ba. To sai ka ga mutane sun watsar da wannan, sun tafi sun yi irin wannan gine-gine. Kamar yadda kuka ji an maganar doka, dokoki, in an yi wannan tsari za a kai shi majalisar jiha, majalisar jiha su mai da shi doka.
Bakandamiya TV ta ruwaito cewa gabatar da wannan rahoto shine mataki na farko a jerin ayyukan da za su kai ga kammala sabon tsarin ci gaban birnin Gusau domin biyan buƙatun al'ummar yau da kullum da kuma tsara makomar birnin na shekaru masu zuwa. Aminu Garba, Birnin Tudu, Bakandamiya TV.